Bayan haka, 'yan uwa musulmi, huɗuban juma'an mu ta yau za ta yi magana ne kan cewa gyaran al'umma yana hannun al'umma, daidaituwan lamari yana hannun al'umma. To ta ya haka zai kasance? A cikin hutuba insha Allahu za mu yi bayanin yadda za a yi gyara ya kasance a hannun al'umma. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah, wanda duk wanda ya dogara gare shi ya isan masa, sannan duk wanda ya mai da al'amarinsa zuwa gare shi zai shiryar da shi. Duk wanda ya nemi kariya daga wurinsa, to Allah zai ba shi kariya kuma zai tsare shi. Duk wanda ya yi riƙo da littafinsa, shine ƙur'ani, Allah zai shiryar da shi, zai jibinci al'amarinsa. Allah na amsa kiran wanda ya shiga tsanani idan ya kira shi, bai kira waninsa ba. Yana yaye dukkan tsanani ga wanda ya laɓe ga ƙofansa. Duk wanda ya zo wurin Allah yana mai tuba kan zunubansa, to Allah zai zo masa yana mai karɓan tubansa kuma zai tattaro sa zuwa gare shi. Tsarki ya tabbata gare shi, ba wanda ya kai shi ƙarfin mulki, ba wanda ya kai shi yawan ni'ima, babu wanda ya kai shi yawan kyauta. Muna gode masa irin godiya na mai ikirari da zunubinsa da kuma gazawansa. Muna ƙara gode masa irin godiya na wanda ya san cewa bai da wani malaɓa, bai da wani makoma sai zuwa ga Allah. Sannan muna shaidawa lallai babu abin bauta da gaskiya sai shi, irin shaidawa wanda muke tattalinta domin ranar sakamako, don ta zama mana tsira a ranar tashin ƙiyama. Muna shaidawa lallai annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya zaɓe shi, shi da kanshi ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkan jama'a. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabban shi baki ɗaya, irin salati wacce take cika abin da ke ƙarƙashin sammai da ƙasai. Allah ya masa aminci kuma matuƙar aminci. Bayan haka, ya uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ɗa'a ga Allah, mu yi ƙoƙarin kwatanta al'amura umarni na Allah, sannan mu yi ƙoƙari kar mu dinga saɓa ma Allah. Lallai idan muka yi ɗa'a ga Allah, to babu wani mummunan abu wanda zai samu ƙofa ko ya samu tsani zuwa gare mu. Allah zai ba mu kariyansa. Amma idan muka saba ma Allah, to Allah zai mana uquba da abin da ba za mu iya jurewa ba. Kamun Allah ɗan adam ba zai iya jure mai ba. Kar mu zamto masu amincewa ga dabaran Allah. Ɗaga ƙafan da Allah yake mana da jinkirin da yake mana cewa inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Mu ga muna ta yin abu wanda baya so, amma bai saukar mana da azaba cikin gaggawa ba, to kar ya sa mu mu amince ma azaban Allah, saboda azaban Allah ba wanda zai iya jure ta. Duk wanda yake cewa to ranar kiyaman meye ƙarshen abun, ba a wuta za a sa ni ba, subhanallah, to bai san wutan Allah ba ne. Duk wanda yake ganin akwai wani tattali da yake yi ba na aikin ƙwarai ba wanda zai fuskanci zaman kabari da shi kuma ya samu zaman lafiya, to bai san menene kabari ba. Wanda ya je kabari shi ya san kabari. Amma abu ɗaya ne ya zamto duk mai hankali zai sa a cikin ƙwaƙwalwarsa cewa wannan azaba ɗan adam ba zai iya jure shi ba. Kawai tun ana da rai to a nemi mafita, mafitan kuma ba inda za ka same ta sai a wurin Allah. Saboda haka mu rage zunubi, domin Allah idan ya tashi mana nashi horon, to ba za mu iya jora horo na Ubangiji ba. Sannan mu dogara ga Allah cikin dukkan al'amuranmu. Allah zai tunkuɗe mana dukkan wasu sharrika, ba zai bari wani sharri ya same mu ba. Allah maɗaukakin sarki yana faɗi cikin Alƙur'aninsa, inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Lalle Allah yana tunkuɗe al'amura munana Ga masu imani wanda suka ba da gaskiya gare shi, suka yi aikin da yake so, imani na gaskiya. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah baya son dukkan mai yawan ha'inci cikin al'amuransa, mai yawan kafircewa ni'ima, mai yawan butulci. Saboda haka ‘yan uwa, mu dogara ga Allah. Duk wani sharri da ake shirya mana ko wani sharri wanda yake na kawukanmu, to Allah zai tsare mu daga gare shi. Wayanmu ba zai sa mu tsira daga sharrin masu sharri ba. Sharrin kawukanmu ma ba za mu iya samun kariya daga gare shi ba, sai Allah ya kare mu. Allah ya mana alkawarin wannan kariya ne kadai idan mun bi dokansa, mun rage yawan zunubi. Yayan uwana a cikin musulunci, duk wanda ya yi da'a ga Allah, to dukkan baƙin cikin shi za su yaye. Wannan yayewan baƙin cikin abu ne wanda kana yi za ka samu sakamakon shi. Sannan duk wanda ya dogara gare shi matuƙar dogaro, to Allah ya isan masa. Da a ce za mu dogara ga Allah matuƙar dogaro, to da Allah ya wadatar da mu daga dukkan wanda ba shi ba. Duk wani ɗan adam, to Allah zai sa ka fi ƙarfin shi. Ba za ka je kana neman wani abu a wurin ɗan adam ba, in dai dogaranka ga Allah ya cika, kuma Allah ba zai baka kunya ba. Duk wanda ya dogara ga Allah, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce da a ce ku za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro yanda ake buƙata, tawakkalinku ya kai geji yanda Allah yake so, to da ya azurta ku yanda yake azurta tsuntsaye. Saboda tsuntsu bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, haka gari Allah yake wayewa. Kuma duk wani tsuntsun garin Allah ya waye, ka taɓa ƙundin shi zaka ji empty, babu komai a ƙundin, ya motse, ya takure, ko ruwa babu. Kuma bai ba wani ajiya ba, bai da shago, amma zai fita ya shiga ƙasar Allah ya yi ta shawagi a sararin samaniya. Daga wannan fitan bai san inda arzikin shi yake ba. Kuma duk sanda tsuntsu ya dawo, ba ka taɓa ganin tsuntsu ya dawo shekan shi da yamma kundin shi ba abinci ba. Allah sai ya azurta shi, saboda yana da yaƙini ga Ubangiji, ya ma Allah kyakkyawan zato, kuma ya dogara ga Allah, kuma ya yadda Allah shi zai bashi. To kuma Allah bai taɓa kunyata wani tsuntsu ba. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta irin dogaro ga Allah da ya kamata 'ya'yan Adam su yi, shine irin wanda tsuntsu yake yi. Da za mu yi wannan, to mu ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to da Allah ya azurta mu yanda yake azurta waɗannan tsuntsayen, za su wayi gari kundinsu a ɗankware babu abinci, suna jin yunwa, amma su yi yammaci cikinsu ya yi ƙoto, ya ƙoshi. Saboda haka mu ma irin wannan tawakkalin ake so mu kwatanta. Mu ma Allah sai ya wadatar da mu daga abin hannun mutane. Dama shi wadata ba wadatan, kun san akwai wadatattu, akwai masu kuɗi. To mafiya yawan mutane masu kuɗi ne, ba wadatattu ba. Wadata shine wadatan zuciya. Sai ka ga mutum bai da wani account ɗin shi ba ko 200,000, amma he wasu su dinga mai zata yana da miliyan 100, saboda yadda yake fita fes fes, ba su ga yana zuwa kuma yana roƙon wani ba. Ya kare mutuncin shi, burin shi duk abin da Allah ya bashi komai kankantan shi, to ya gode masa kuma ya wadace shi. To wannan ita ake kira wadata. Amma kuɗi kuma wani abu ne, ko kuma arziki, za ka gan shi a hannun kowa. Masu arziki ga sunan da yawa, amma kuma mawadata 'yan kaɗan ne. Ba tarin dukiya shine wadata ba. Allah ka wadatar da mu. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da za mu dogara ga Allah matuƙar dogaro, da ya azurta mu yadda yake azurta wannan tsuntsayen. Sai dai kash, mu mun shagalti ne, mun koma mun mai da al'amuranmu ga halitta, mun bar wanda ya yi halittan. Allah da ya halicce mu sai muka ƙyale shi, muka dogara da halittunsa. Akwai wanda zai mutu sai ka ji wasu na cewa asirinsu ya tonu, wane ya rasu yanzu asirinsu ya tonu. Subhanallah, wannan mummunan kalma ne kuma munanta zato ne ga Allah. Saboda wane ne yake da taska na arzikin bayinsa? Allah ne. Saboda haka in Allah ne kawai zai rufe maka taska ta zamo ta rufe. Amma duk wanda zai rasu To arzikin wani baya tsayawa da rasuwan wani, sai dai in ka nuna cewa shi ne mai azurta ka, ka dogara gare shi, to sai Allah ya bakka da shi. Kuma in Allah ya bakka da wani halitta, to lallai mutum ya taɓe kawai. To da za mu dogara ga mahalicci mu bar halittu, to da Allah ya wadatar da mu shi mahalicci. Sai dai mun ƙyale Allah wanda ya halicce mu, mun koma mun ɗanfare ga halittunsa. Sannan mun koma mun dogara da wanda ko da ƙuda ya so ya cutar da shi, ba zai iya kare kanshi daga wannan ƙudan ba. Ƙuda kawai sai ya hana shi sake, ko sauro. Kaga mutum babban mutum amma ya kasa bacci, sauro ɗan ƙaramin halittar nan ya takure shi. To kun ga wannan wani iko ne da Allah ke so ya nuna mana cewa kakka ga girmanka da wani hankali da Allah ya baka, wayanka da komai, ya kamata ka maida ta zuwa ga Allah. Tunda ƙaramin halitta wanda da shi ake buga ƙanƙanta wurin misali wurin ƙanƙanta, amma zai gallabe ka kuma ba za ka iya kare kanka daga wannan ƙudan ba. To wasu sun dogara da irin wannan mutanen, dan duk ɗan adam ba zai iya ba kanshi kariya daga ƙuda ba in ya so ya cutar da shi. Sannan kuma wannan bayi da muke dogara gare su, ba wanda ya isa ya amfanar da kanshi wani abu ko ya hana wani ya samu wani amfani. Hadisin ƙudusiyun ya tabbata cewa Allah yana cewa duk abin da ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, duk abin da kaga ya same ka na arziki ko kuma na wani sabanin wani abu mai kyau ko mara kyau, to dama ba zai taɓa kubce maka ba. Allah ya riga ya tsara maka shi. Wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka, duk kuma abin da ya kauce maka kaga baka amfana da shi ba, to dama ba zai taɓa samun ka ba. Allah ya riga ya kaddara maka haka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Duk abin da za a kaddara an riga an kaddara, alƙalamin kaddaran ma har ya bushe. Saboda haka duk abin da kaga ka samu rabanka ne. To ba kuma mai raba arziki sai wa? Sai Allah. Sai muka wayi gari zukatanmu gaba ɗaya sun ɗamfara ga waɗanda suke halittu ne na Allah. Sannan saɓon Allah a tsakaninmu ya zamto a ɓoye da bayyane ya yawaita. Saɓon Allah wanda ake gani abin ba a cewa komai, saɓo wanda ake yi a ɓoye wanda Allah kaɗai shi ya san su, su ma ba a cewa komai. Saboda duk inda ka ko TV ka ce za ka kalle shi na awa ɗaya, sai ka ga sai wani abu ya gitto wanda yake na saɓo. Ko rediyo za ka saurara na awa ɗaya, sai ka ji wani abu ya gitto wanda yake na saɓon Allah. Waɗannan ma saga'ir kenan, ƙanana kenan, banda wanda ake aikatawa wanda sai ka ga kamar su kaɗai sun isa a haɗa ma sama da ƙasan gaba ɗaya a naɗa duniya. Saboda zunubai ne ma waɗanda sun saba ma ƙwaƙwalwa na ɗan adam. Sai ka ji an ce wani ɗa ya sadu da mahaifiyar shi, ka ji an ce uba ya ma 'yarsa ciki. Wasu abubuwa na ban mamaki wanda sun saba ma mafiɗira na ɗan adam. To shine za ka ga ake magana a matsayin zunubai. Amma irin su zina ma sun zama wasu zunubai ne na ƙauyanci, ba na zamani ba. Dan da in aka ce an kama wani yayi zina, sai ka ga duk unguwan abin ya zama abin mamaki, ana ta yaɗawa kuma saboda yayi wani mummunan abu. Amma yanzu ba ma wai zina ba, a ce ga wata a wani gida ma ta yi ciki da ba miji ta samu ciki, sai ka ga abin ko a gidan nasu ma ba a damu da maganan ba, saboda an saba gani. Duk zunubin da aka saba yi sai ka ga ana kallon shi kamar halal. To ire manyan kaba'ira yanzu fa sun zama mutane na ganin su kaman saga'ir, kaman ƙanana. Zunubai manya sun zama ƙanana a idon mutane, suna nan a wurin Allah manya ne. Saboda haka mu zamto masu ƙoƙarin kiyaye zunubai manya da ƙanana. To yau mun wayi gari zunubin da ake gani da wanda ba a gani sun yi yawa. To ta ina za a samu mafita? Ta ina za mu zauna lafiya da irin wa'annan sabo da muke ma Allah? Ga ayoyi sun gabata cewa idan sabo yayi yawa, to matsalolin zai koma kan masu saɓon, kuma sakamakon ba mai kyau ba ne. Idan kuna saɓawa, kar ku yi zaton kuma za a kyautata muku. Idan kuna kyautatawa, to ku yi tsammanin kyautatawa. Ba duk abin da ka shuka Shi za ka girbe. Ayyukanmu back to sender ne, abin da ka tura shi za ka gani. Bayan da za a yi ka tura wani abu mai kyau kaga kuma sakamako ya dawo maka mara kyau. Bayan da za a yi ka tura mummunan abu, sakamako kuma mai kyau ya dawo maka. Saboda haka Allah yake cewa inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Zunubin nan kayi shi a fili ne ko kayi shi a bayyane, to babu wani abu wanda yake boyuwa ga Allah a cikin sammai ko kuma cikin ƙasai. Duk abin da ake yi na alkhairi da na sharri, Allah yana kallo. Kuma abin da ake nufi da yana kallo ɗin shine zai saka ma kowa da irin aikin da ya yi. Saboda haka ya bayin Allah, ta yaya za mu dinga ƙorafi game da tsadan kaya da kuma ƙuncin rayuwa da kuma tawaya na rayuka? Kullum ku ji an ce an kashe 100 a shekara ɗaya. Ana fitar da alƙalman wanda aka kashe a state ɗaya, sai ka ji an ce mutum dubu da kaza an kashe a shekara ɗaya. Wani ma ka ji an ce 2,000 da kaza ko 3,000 da kaza duk shekara. Alƙaliman kuma gaba-gaba suke yi. Ba rashi ne na rayuka ba? Mota ta ci, 'yan ta'adda su ci, cututtuka wanda an rasa control ɗinsu su ma su yi ta cin nasu, su hawan jini, su olsa, su meye, ga cututtukan nan kala-kala. Kullum rashi ake yi na rayuka. Wal arzak, da rashi kuma wanda ya shafi arziki, ba ma a maganan wannan, saboda in ana maganan a rasa rayuka sai ka ba a damu ma da rashi na arziki ba. Kaga mutane 70% na jama'a sun zama talakawa, wayanda da suke taimako yanzu sun zo suna neman taimako su ma. Ai wannan duk tawaya ne wanda ya shafi arziki. To kullum tattalin arzikinmu yana ƙasa, rayuka ana kwashe su, kaya farashi kullum satin nan in ka je kasuwa wani satin sai ka ji ya ɗaga. Ba wani abu wanda yake da standard farashi yanzu. To ta ya za mu dinga irin wannan ƙorafin? Idan muka kalli ayyukanmu da muke yi, to za mu ga wannan sakamakon shi ya dace da mu. To amma akwai mafita, tunda muna cikin cutan muke, saboda duk abubuwan nan ba wanda ba a fama da shi yanzu. To ya za mu dinga irin wannan ƙorafin ba mu koma zuwa ga yin ɗa'a ga Allah ba? Mun tabbatar yanzu yadda ake fasata Allah da irin ayyukan da ake yi daga sama har ƙasa, kar ka cire kowa, ɓangaren masu mulkin da ɓangaren talakawan, kowa maza da mata, ba yaro ba babba, an shagaltu an bar maganan ɗa'a ga Allah, an koma ana neman mafita a wurin wanda ba Allah ba. To wannan ta ya za mu dinga irin wannan kukan alhali ba mu koma zuwa ga Allah ba? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, kuma mazancen Allah gaskiya ne, shine asdaqul qa'ilin, mafi gaskiyan dukkan masu magana. Allah yana cewa duk abin da ya same ku kowane iri ne na musiba, duka abubuwan nan da muke ci ai masifa ne, to yana biyo baya ne na abin da kuka aikata. Fa bima kasabat aydikum, ya tabbata ne saboda abin da hannayenku suka aikata. Allah ya ce wa yafu an kathir, Allah na muku afuwa ma kan laifuka da yawa. Da yanda kuke yi haka za a muku ma, da abin sai ya fi haka. Saboda haka ya zama dole mu shiga taitayinmu idan muna son mafita. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'asharal muhajirin, yana faɗi masahabbansa, amma wannan al'ibratu bi umumin lafzi ne la bi khususi sabab. Ba wai maganan za ta tsaya kan sahabbai ba ne, dukkan al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana ne da mu, yana cewa khamsun idhabtulitum bihinna, abubuwa biyar idan aka jarabce ku da shi, ma'ana wasu laifuka ne manya-manya guda biyar, duk al'umman da aka jarabce ta da ta zamto tana aikata irin wannan, to suna da sakamako munana su ma guda biyar masu kowanne da sakamakon shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, abu guda biyar idan aka jarabce ku da shi, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina nema tsarin Allah, ina nema muku tsarin Allah kar ku riske wannan lokacin da za a dinga irin wannan ayyuka guda biyar. Na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Lam tazharil fahishatu fi qaumin qat, babu wata al'umma da alfasha zai bayyana a cikin ta ɓaro-ɓaro, ko ina ka kalla ka ga saɓan Allah a fili, shiga banza, tashoshi na batsa, abu ko ina ka je saɓo, cin hanci da rashawa, algush a wurin kasuwanci, ha'inci, abubuwa, sata, zamba cikin aminci, ba wani mai amana. To duk al'umman da irin wannan sabo na ƙarara ya bayyana, hatta yu'linu biya, har ya zamto ba a jin kunyan saɓan, ana bayyana sabo ɓaro-ɓaro. To duk al'umman da wannan ya yawaita a cikinta, illa fasha fihim at-ta'un wal auja, to yawan annoba zai yawaita cikin al'umman, sannan cututtuka iri-iri za su yi yawa. Allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, cututtukan da ba a san su a iyaye da kakanni ba, da can ba a san irin cututtukan ba, amma za a wayi gari sababbin cututtuka banda na da sun mamaye ko'ina. Zan muku tambaya ɗaya kawai game da olsa kawai. Olsa shekara 20 baya sai ka lissafa mutum 20 baka ga mai olsa ba, amma yau in ka je gida mutum 10 ne a gidan, da ƙyar ka cire uku ba su da olsa. To ita olsan ya aka yi ta zo ta yi yawa yanzu? Allah ne yake jarabtar mu da ayyukanmu, kaga cututtuka kala-kala, sa hawan jini, yaro bai kai 40 ba ya kaga hawan jini ya makar da shi, su hanta, su abubuwa ga sunan kala-kala. Ba za mu iya control ɗinsu ba sai mun koma tushen maganin. Tushen maganin shine mu rage zunubi. Allah zai rage mana wa'annan matsalolin. To na ɗaya kenan. Sai na biyu, walam yanqusul mikyala wal mizan. Mutane ba su taɓa tauye mudu da skeli ba wurin awo a dinga ha'inci. Illa ukhizu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'na, da kuma tsananin ɗawainiya. Ka ga gidanka kana ci da gidanka da ƙyar, abin da da ka fi ƙarfin shi ya zo ya fi ƙarfinka, school yara kawai ya gagare ka, abin da za ka ci ya zama maka wani ajanda, kana wahala. To daidai nan idan muka tsaya kawai akan maganan awo, da can ba a san wai gidan mai a dinga matsa lita ba, amma yanzu har ana shakku ba a san ma wani gidan mai ne, dai ka ji ana an kaga yan acaɓa sun yi yawa ka shiga kawai, litan su na da kyau. To inda ba su yi yawan ba fa, kawai ana shan mai ne, amma kowa ya sa maran shi ma kawai kai dai a sha kawai, tunda ba a galan ake sha ba, wani ma iska za a hura maka, sai kaga ana ta rigima a gidan mai, yana ce 3,000 shine ban ga ya fito ba. Kwanan na akwai wanda na ji an yi wannan rikicin, ya ba da 3,000 a mashin amma bata cika ba, kuma irin roba roban nan da a da bai wuce 350 za a cika ta ba, sai da aka zuƙe aka ƙara auna shi a galam aka ga abin. To kun ga wannan gidan mai kenan wanda da can ba a san su da irin wannan abubuwan. Duk wani abu da za a yi a bashi. Kuma ku duba harkan data da sauransu, intanet da banki, hackers, ka aje kuɗinka a banki ka ga an zara miliyan kaza kaza, wasu baka sani ba. Duk wannan ba abubuwa ne wanda yake ba a san su ba da. Duk wani hanya na ha'inci wanda za a cuci mutum, a kowa ya san yadda yake cuta a sana'an shi. Kowane mai sana'a in dai awo za a yi sai ka ga ba a cika awon. In ma skeli ne ko gidan mai ko me, sai ka ga an matse, an san yadda kowane ɓangare da irin yadda suke tauye nasu ma'aunin. Har ɓangaren makaranta akwai yadda ake tauyewa ai. Lecturer an ce zai zo so biyu a sati, sai ka ga ya haɗa sati 3 sai ya zo so ɗaya. Shi ba tauye mudu ya yi ba? Ai duk salo ne na ha'inci ko? To duk wa'annan abubuwan sun shiga cikin tauye mudu. To duk wa'anda suke wannan, Allah zai jarabce su da fari. A yi shuka ka ga ana ta zaton an samu ruwa ya kai, an yi kaza. Wani ma har a zo gonan zai zo da buhu guda 20 ya ce ai kila ma sai an ƙaru, sai an buge kawai sai ya ga buhu 3, ya rasa yadda zai ma ya mai da sauran, yana jin kunya. Amma ya zaci abin, Allah ya zara albarkan abin. Sai ka ga gona katuwa ana yin buhu 100 da sai ka ga da ƙyar an yi 17, kuma komai ya yi kyau, amma kuma Allah ya cire albarkan saboda irin wa'annan laifukan na tauye mudu. Abin da ya fi ƙarfinka kuma ka zo ka ga abin da kai ka fi ƙarfin shi ya fi ƙarfinka, a yi ta wahala da iyali.
Sai abu na uku kuma wanda yake biyo bayan tauye mudu shine zaluncin shugabanni. Allah zai jarabce ku da zaluncin shugabanni. Ko sun so su yi muku adalci, Allah ba zai ba su iko ba. Yanzu muka ɗauki ƙasar nan tamu, ɗan Najeriya abu kaɗan yake so kawai hankalin shi ya kwanta. In za ka shekara 100 kana mulki ba zai damu ba. Kuma masu mulkin in sun yi wannan abun ma ba za su san sun yi wani abu ba ma a cikin arzikin da Allah ya ma ƙasar nan. Ɗan Najeriya ya ci abinci ya zama abinci ba matsalar shi ba ne, ya zama ilimi ba matsalar shi ba ne, ya zama lafiya ba matsalar shi ba ne. In an ɗauke mai abubuwa ukun nan kawai, to insha Allah ba zai damu da duk abin da za a yi ba. Kuma za a iya yi ko ba za a iya ba ne? Za a iya. To amma me yasa Allah duk dabaran ma a yi ɗin ba ta zuwa? Saboda irin ayyukan da za mu yi, Allah ya ba shugabanninmu ikon yin wannan abun, mu ma ba ma yi. Saboda haka dole ne tun daga sama har ƙasa. Saboda yau kana masallacin na matsayinka na mabiyi, wata ran sai ka tsinci kanka kai ne shugaban. To ba wai wani mutum ne daban zai zo daga wata ƙasa ya zama cikinmu ne. To idan mun gyara ayyukanmu muka zama na ƙwarai, to su ma ku duba fa, tauye mudun mutane al'umma, tauye mudun al'umma, sakamakon shi daga cikin munanan sakamakon shi ku duba akwai zaluncin shugabanni. Jama'a, cikin abubuwa ukun nan da annabi ya yi alkawari sun faru ko ba su faru ba? Sun faru. To mu koma mana, tun da Allah ya taimake mu ga cutan ga maganin, me yasa ba za a sha ma? A sha a huta mana. Amma duk abin da aka ce ga cuta kuma an batta an je ana nemo wani abu ana kiran shi a matsayin cuta, to za a yi ta shan magani kuma ba daidai ba. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata al'umma da za ta dinga warware alkawarin Allah da na manzo face Allah ya rinjayar musu da maƙiyi wanda ba su ba, outsider, maƙiyanku na waje, sai Allah ya ba su nasara a kanku. Yanzu matsalan ƙasan nan, mutane da yawa suna da yaƙini, wasu kuma suna da zato mafi rinjaye cewa matsalolin ƙasan a waje ake kunnota, ko ba haka ba ne? Da yawa mutane suna da wannan imanin cewa duk matsalolin da Najeriya take ciki da waje ake kunnota. To me yasa in an kunno din kuma sai a yi nasara? Allah ya riga ya rinjayar da su a kanmu. Maimakon mu mu zamto mu ne a kansu, in sun zo da abu ba zai samu ba, sai ya zama sai dai mu muke musu biyayya. Duk abin da suka kawo daga cikinmu ne ma za a samu masu tallata mummunan abun. To wannan ya biyo bayan warware alkawarin Allah da na manzo. Duk abin da muka yi alkawari za mu yi ba ma tsaye da shi, wanda ya shafi addinin wannan addini na musulunci. Saboda haka wannan shine sakamakon wannan. Fa akhadhu ba'da ma fi aidikum, bayan Allah ya rinjayar da maƙiyanku na waje, sannan su dinga ƙwace wani abu na arziki wanda naku ne. Yanzu ƙasan nan arzikin man fetur ɗinmu kuna kallo fa, wai ƙasan nan sai an fita da ɗanye a dawo muku da tatacce. Kuma kun san wani wayo ne ko? Wayo ne na tsotsan arzikinku, kuma ba yanda za ku yi, kuma kun sani, shugabannin sun sani, talakawan sun sani. Ga arziki a ƙasanmu, amma an yi wasu dabaru wanda mu ba ma cin arzikin, sai wa'annan maƙiyanmu na wajen suke ƙwacewa muna kallo, kuma ba yanda za mu yi. To wannan ya biyo bayan warware alkawarin Allah da na manzo. Mun ƙyale duk umarnin Allah mun yi sako-sako da shi, umarnin manzo mun yi sako-sako da shi, hanin Allah da na manzo mun yi dumu-dumu a cikin shi. Allah ya shirye mu. Saboda haka wannan daga cikin matsalan da zai biyo bayan saba ma alkawarin Allah da na manzo. Sannan wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, matuƙar shugabannin al'umma ba za su yi hukunci da littafin Allah ya zama shine tsarin mulki ba, Ƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wa yukhayyiru ma anzalallah, ya zamto kuma duk abin da su zaɓa ma al'umma ya zamto abu ne wanda Allah da manzo suka saukar da, Allah ya saukar da shi, ko cikin littafi ko cikin hadisin shi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamto muna yayi mayayime, muna zaɓa ma kanmu wasu abubuwa saɓanin wanda Allah da manzo suka zaɓa mana. To abin da zai biyo bayan wannan shine Allah zai sanya yaƙi a tsakaninmu a cikin gida, sai a kasa zaman lafiya.
Wa'annan suna ƙin wa'annan, wa'annan na faɗa da wa'annan, wa'annan su kai ma junansu hari. Tun daga mataki na local government, kai tun daga mataki na unguwa, sai ka ga an yi wasu 'yan shara, musulmai ne duka fa, wa'annan su zo su share waɗannan, wa'ancan su share waɗancan. Har yanzu a wasu state na arewa ana fama da irin wa'annan. Da an gama a state ɗin ne ya ga abin yayin ya koma wani state, a kira su 'yan shara, wani gun a kira su 'yan menene, 'yan kowane state da sunansu. Kuma mutanenmu ne, 'ya'yanmu ne musulmi, amma kuma suke kashe junansu, har kisa suna yi. An aje wannan kuma banda kuma gari da gari, state da state ana ƙiyayya da juna, 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza ana faɗa da juna. Wannan jarabawa ce da Allah zai turo mana sakamakon rashin ɗaukar littafin shi a matsayin tsarin mulki. Matuƙar shugabanni ba sa bin tsari na musulunci wurin hukunci, to wa'annan abubuwan su za su biyo baya: fitintunu da rashin zaman lafiya da rashin son juna a tsakanin musulmi a cikin gida tukuna. Ku duba, na waje na duka, na ciki na duka. Ba irin dukan nan ake sha ba yanzu, shi ake sha. Makirci daga waje yana ta samun karbuwa, daga cikin gida kuma makirci ya yi yawa, an kasa fahimtar juna. Wannan na son ya ga gawan wancan, wannan na so ya ga gazawan wancan, wannan na so ya ga kunyatan wancan. To wannan alkawari ne guda biyar, in mun yi mai kyau za mu ga mai kyau, in ko muka fada cikin waɗannan ayyuka biyar, to ga sakamakon kowanne a bayan shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa, domin matsalan ta riga ta faru, muna dumu-dumu a cikinta. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku masu imani, ku shiga musulunci gaba ɗaya, in za a yi a shiga gaba ɗaya, kar ku dinga bin wasu hanyoyi na shaiɗan. Ba wani dabara da musulmi zai yi ya kauce ma dokan Allah ya samu zaman lafiya. To mu matsalan da muke ciki kenan, cutan da ke damunmu da yawa ba a gane ba, da yawa an gane kuma an kau da kai, an yi kaman ba a gane ba. Ba wani mafita, duk kewaye-kewayen da za mu yi sai mun koma, ba wani canji ko gyara da za mu iya samu sai mun dawo ga wannan addinin namu. Allah yana cewa: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai ga ambatona, abin da ya shafi addini, Qur'ani, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai rayu rayuwa ta kunci a duniya, kuma ranar kiyama Allah zai tashe shi makahu. Zai ce: ya Allah, me yasa ka tashe ni makahu alhali na zamo mai gani a duniya, ina gani baro-baro a duniya? Allah ya ce: haka ka manta da ayoyinmu da duk kiran da manzanninmu suka yi, ka manta da shi. Kai ma a yau za a mance da kai, idan ma ba za a buɗe ba, sai dai ka zamto ana abu kana ji. Sannan duk wanda aka mai wannan, kun san sakamakon shi. Allah ya ce haka muke saka ma wanda ya yi zalunci, ya yi barna a duniya, bai yi imani da ayoyi na Ubangiji ba, ko bai yi aiki da shi ba. Azabar lahira kuma bayan ya sha na duniya ita ce ashaddu, ita tafi tsanani, wa abqa, ita ce madawwamiya, ita tafi daɗewa. Wani zai shige ta ne har abada, wani kuma ko da shekara miliyan 1 zai yi sai a fito da shi. Kun ga an ɗan daɗe ai, ko ba haka ba? Saboda haka abin da ya fi zama lazimi ga musulmi shine ya koma zuwa ga Allah. Ya ku yan uwa, mu yi la'akari da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi: idza tabaya'tum bil ina. Annabi ya ce idan kuka dinga ciniki na ha'inci, cinikin ina shine ciniki wanda yake yan kasuwa, duk wani ha'inci na kasuwanci ya shiga cikin ina. To idan har za ku dinga ciniki da junanku cinikin ha'inci da wuru-wuru da cuwa-cuwa, wa akhastum aznabal baqar, sannan ku yi riko da bindina na shanu, ma'ana ku zamto ina ka fito kiwo, ina za ni me kiwo. Wannan kinaya ne na neman duniya, ya zamto kun bar addini kun koma neman duniya kawai. Wa raditum bizar'i, kun yadda da shuka kawai, ina ka fito gona, ina za ka, ma'ana kowa ka gani me zai samu kawai. Abin da ya damu mutane kenan, ba su da lokaci na yin addininsu ko koyan addini, amma kowa ka gani ya za a yi future shi ya yi kyau. In ya ce future yana nufin ya samu aiki a babban wuri kawai, abin da ya dami ya, amma bai tunanin idan ya je kabari me zai ce, me ya tattala wanda zai kare kanshi daga azaban Allah. Wa taraktumul jihad, kuka mance da maganan jihadi, ma'ana ana nufin duk al'amarin addini kuka manta da shi, kuka ƙyale shi. Sallallahu alaikum dhullan, to Allah zai rinjayar muku da wani irin kaskanci.
Allah zai saukar muku da wani irin ƙasƙanci, za ku zama ƙasƙantattu a duniya. Ga ku al'umma musulmi masu izza, walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin, amma sai ku wayi gari ku ne ƙasƙantattu. La yanzi'uhu ankum, annabi ya ce Allah ba zai cire muku wannan ya yaye muku ƙasƙancin nan ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma zuwa ga addininku. Kun ga hadisi ɗaya ya haɗa matsalan al'umman nan kuma ya kawo maganinta. Al'amarinmu kawai shine mun koma duniya kawai muke kallo, kuma muna mugun tsoron mutuwa, sai kuma al'amarin addininmu muka yi watsi da shi, ba mu damu da shi ba. Wannan shine babban matsalanmu. Sannan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yana cewa babu wata al'umma da za ta kasance cikin yalwa da ni'imar rayuwa, sannan daga baya ni'imar nan ya gushe mata ta koma cikin kunci da uquba, face hakan ya biyo baya ne na zunuban da suke aikatawa su al'umma. To da a ce al'umma sanda Allah ya jarabce su, azaba ta sauko gare su, fushin Allah ta lulluɓe su, ai Allah in yayi fushi da ku za ku gani ne a ƙasa, al'amuran ku duk za su daburce, rayuwan kuwa ta muku wahala, tsadar rayuwa, wannan alama ne na fushin Allah. To shine Sayyidina Ali yake cewa da lokacin da fushin Allah da azaban shi ta sauka gare su, komai ya daburce musu, ni'iman da suke ciki ta gushe ta koma azaba, da za su koma a lokacin su yi sauri su yi gaggawa su koma zuwa ga ubangijinsu cikin taushin zuciya da nadama da kuma niyya kyakkyawa na tuba, to Allah zai mayar musu da dukkan abin da suka rasa, duk abin da suka rasa na ni'ima Allah zai yaye. Buhun masara ta koma gidan jiya, ta koma 7,000. Ya za ku ga al'umma yadda ake darawa, za a kamar a kyauta ake ɗiba. To amma yau kusan 30 da wani abu, komai ka taɓa, taliya 15 ko 18 yanzu ta koma kusan 10,000. To wannan ai ni'ima ce wanda in an tuna ya ji ana kai da kaza. To amma ba kuma shekaru ba ne masu yawa. To me yasa ba za mu bi wannan shawara ba? Ya ce da za su koma zuwa ga Allah da zuciya mai kyau, to Allah zai gyara musu duk abin da suka rasa zai dawo, kuma Allah zai gyara musu duk wani abu da ya lalace, tsaron da ya ɓaci Allah zai gyara. Matsalar tsaron Najeriya sai Allah, to a koma gare shi mana. Ba wani mahaluki, kar ku sake ku ɗan fara gyaran tsaro ga wani mahaluki, ko waye shi. Gyaran tsaro yana hannun al'umma. Tsadar rayuwa da ake ciki, arahar rayuwa yana hannunmu. Mu koma mu gyara, mu kimtsa, mu ga yadda Allah zai kimtsa mana komai, ya gyara mana komai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillah. Ya ku masu imani, wai me ke damun ku ne duk lokacin da aka ce ku fito ku yi aiki domin Allah, ku fito ku yi aikin Allah, ithaqaltum ila, sai ku dinga jin nauyi, wannan yayi can, wannan yayi can, kowa na zamewa. Shin kun yadda ne da rayuwar duniya kun ƙyale na lahira? Ba ku damu da sha'anin addini ba? Amma duk abin da aka ce al'amarin duniya ne, sai ka ga mutane na ta ribibi a kan shi. Duk abin da aka ce al'amari ne na addini, sai kowa ya dinga yin baya-baya. To fama mata'ul hayatid duniya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya an gama ta da lahira ba wani abu bace. Da jin daɗin duniya in an gama shi da na lahira, to shi ɗan ƙaramin abu ne wanda yake bai kai cikin cokali ba. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.